Cikin waɗanda suke da ilimi, suke da daraja ta ilimi, suna ga abin da zan faɗa ɗin ba haka ba ne, muna gayyatan kowa a ko'ina yake a Najeriya. Ba mu tsaya mu yi ta kace na ce. Ni ba ni riƙe carbi, amma wanda ya riƙe carbi a babin kawai ya yi irge, babin na'ura ce ta irge, tunda ba ni haramta microphone a kira sallah da shi, ba mu haramta kafet a masallaci, shiga rediyo a yi wa'azi, akwai al'amura da dama.
Wata sabuwa tsakanin Profesa Sheikh Isa Ali Pantami tsakaninsa da Malam Dutsen Tanshi akan abin da ya shafi hukuncin riƙe tasbaha da ake yi. Sheikh Isa Ali Pantami ya ƙalubalanci duk wanda yake ganin cewa riƙe tasbaha ba ainihin halacci ba ne, kamar yadda ya bayyana a cikin wannan bidiyo. Ya ce ba zai haramta ba, kamar yadda ba zai hana makirfon da sauran kayayyakin na'ura da ake amfani da su ba a cikin al'amura na addinin Musulunci. Bayan furta wannan kalma ne, Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi ya yi carab ya karɓe wannan gayyata ta Profesa Sheikh Isa Ali Pantami na cewa su haɗu domin tattaunawa akan matsalar, wato a gudanar da muƙabala dangane akan wannan matsala da ake tattaunawa a kanta. Ku kalli wannan bidiyo domin jin yadda wannan al'amari da wannan cakwakiya ta kasance tsakanin waɗannan malamai guda
Amma magana da ni har yanzu ban ma addressing matsalar carbin ba tukunna. In a cikin waɗanda suke da ilimi, suke da daraja ta ilimi, suna ga abin da zan faɗa ɗin ba haka ba ne, muna gayyatan kowa a ko'ina yake a Najeriya. Ba mu tsaya mu yi ta kace na ce. Ni ba ni riƙe carbi, amma wanda ya riƙe carbi a babin kawai ya yi irge, babin na'ura ce ta irge, tunda ba ni haramta microphone a kira sallah da shi, ba mu haramta kafet a masallaci, shiga rediyo a yi wa'azi, akwai al'amura da dama. Wanda ya riƙe kawai don ya yi irge halal ne. In kai da yatsunka a wuri na fi falala, ya fi falala. Amma wanda ya riƙe kawai don ya irge ba za ka haramtar ba, don bai riƙe a matsayin ibada ba ne, ya riƙe a matsayin na'ura ne. Waɗanda suke da saɓanin haka, ina sha'awan duk wanda ke da bukatan munakasha ta ilimi, za mu ware darasi rana ɗaya, ya turo mana goron gayyata, a gayyace shi ya zo Abuja, mu zo gaban jama'a, sai mu zauna, sai mu yi magana. Muna wannan gayyata ce buɗaɗɗiya, na ba da open invitation. Ba ni da carbi ko ɗaya a duniya, ina yi da yatsu.
Wannan ƙalubale da ya yi, na amsa masa. Ya zo nan tashanka ta Ƙibla mu tattauna akan wannan matsala, ya kawo hujjojinsa, in kawo nawa. Kamar yadda yake faɗa cewa ya amsa goron gayyata, to ya san dai ni ba zan je masallacinsa ba, shi ko ba zai zo nawa ba. Ya san ba mai yiwuwa ba ne. Ni ba zan je Abuja masallacin da yake karantarwa ba, shi ko ba zai zo Dutsen Tanshi Bauchi ba. To a zo a haɗu a Ƙibla live, ya kawo hujjojinsa, in kawo nawa. Amma ba irin wannan munazara ta a bashi minti 5, minti 10 ba. Akwai tambayoyin da yake so masa direct, kai tsaye, shi ma ya mun kai tsaye, don natija ta fito, don a samu result. Na amsa masa da babban murya, amma tare cewa amsa da nake yi, na amsa ne don kar ya samu daman cika baki cewan ba amsa masa ba. Amma in ba dan haka ba, ni wannan matsala ba matsala ce da kai mahada ce a yi muƙabala kanta ba. Kamar yadda na faɗa, akwai maganganun malamai da suka yi a kai, wasu ce biɗa ne, wasu ce ba biɗa ba ne. Ni ina goyon bayan waɗanda suka ce biɗa ne, kuma ina da dalilai na, kuma na sha kawo su ma, jama'a sun ji, na sha kawo su. To amma ban san me ya taso yanzu yake ce ai muƙabala ba. Akwai waɗanda suke cewa dalilin da yasa ya taso, akwai waɗanda yake neman ƙuri'arsu, yake so ya gamsar da su a daidai wannan lokaci. Haka nan bari ya ɗan goyi bayan wani abin da su suka riƙe da.